To masu kallon mu, barkamu da dawowa da wannan hutun rabin lokaci. To a gurguje, Malam Mustapha, ko za a ci gaba da inda muka tsaya dangane da wannan
Na'am. To mun tsaya inda muke karanta wannan magana wanda Abubakar yake cewa babu mai wannan haƙƙin matsayi ko haƙƙi na in an zage shi bayan wafatin manzon Allah a kashe shi, hukuncin kisa, in ba manzon Allah ba.
wannan matsayi ɗin. Haka.
A ruwaya kuma a dalilin rabi'u hadithu ala faman sabba nabiyan aw sahabiyan, ya ce alhadisun rabi'u,
Hadisi na huɗu kenan a ƙarƙashin wannan babi.
hadisi na huɗu a cikin wannan.
Mm.
Sai yake cewa daga Imam Ali bin Abi Talib ne, an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man sabba nabiyan qutila wa man sabba ashabahu julida.
Mm. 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 Wa wasallam. Mm. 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 Mhm. Haka.
Daga Amirul Mu'minin.
Kaga nan za a fahimci cewa wanda za a yi wa bulala ba ya fita daga addini ba ne.
Yawa, wato nan kaga yanzu muna magana cewa kamar yadda shi abin nan Balalau yake so ya nuna a nan.
Mm.
Wato Sheikh Balalau yana son ya nuna cewa tunda duk wanda ya zage, ya ce wanda ya zage matan manzan Allah da sahabbai hukuncin manzan Allah, wato ni a kashe shi, hukuncin kisa ke gare shi.
Sahabbai. Mm. Eh.
Nan ko wannan ruwaya tana ni tana faɗin akasin abun da Balalau ya yi magana, ko dai ya jahilci hukuncin, ko bai san ruwaya ba ma, ko kuma san shi yake faɗi, ko kuma bugud da hiƙid da ke cikin zuciyar shi tsakanin shi da mabiya Ahlul Baiti, kamar yadda irin Banu Umayya suka kasance da shi, su kuma yanzu sun gaje su suke so su yi.
Tana cewa da bambanci. Mm. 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 Mm.
To cikin waɗannan abubuwan dole a samu ɗaya.
Haka.
Amma dai gashi ruwaya daga ni, daga cikin ni, daga cikin Asarimul Maslul muke karanta na Ibn Taymiyyah al-Harrani,
Mm. Haka. Haka. Mm. Haka.
yake cewa
Anya ba za mu abin nan mu shiga mu je magana ta gaba saboda yanayin lokaci.
bari mu ɗan ƙara shi ma dai wannan ruwaya ɗin shi ma daga Abul Qasim, shi ma kuma yake cewa daga Abu Zar ne aka kawo wannan ruwaya, yake cewa man sabba nabiyan faqtuluhu wa man sabba ashabi fajliduhu.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Mm. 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 Mm.
To kaga ba inda aka yi magana duk wanda ya zagi sahabi, kamar yadda wawa yake ta maganganu a Najeriya da wurare daban-daban, duk inda wahabiyoyin nan sun cika mutane kunnuwa cewa wanda ya zagi, idan ma ana zagi ba, idan ma ana zagin sahabi, ba inda aka yi magana wanda ya zagi sahabin manzon Allah hukuncin shi kisa,
Mm. Barantana ma ko kuma hukuncinsa wanda ya zagi Manzon Allah.
ko kuma yana da hukuncin wanda ya zagi manzon Allah, babu.
Haka. Wannan ruwayoyi ne, hadisai ne ga su
Wannan ruwa hadisai ne ga sunan daga ina ingantattu mun karanto.
wanda Albani ya sahaha su.
Albani ma kanshi ya inganta su.
Mm.
Albani kanshi ya inganta su.
Masu kallon mu ne, kada a manta bambance tsakanin zagi da faɗin laifi da kuma la'anta.
To yawa alhamdulillah, ahsant.
Eh.
Akwai bambanci tsakanin zagi
Kamar yadda aka bayyana.
da zagi da ala'anta da faɗin ko karanta ta, ba ma faɗin laifi ba, mu tarihi muke karanta
Mm. Laifuka. Mm. Na abin da wane ya aikata.
wa abin da wane ya aikata.
Na ya zama ibra gare ka a rayuwa.
Kamar yadda Buhari bai ji kunya rubuta ya ce manzan Allah yana yin fitsari a tsaye ba, cin mutunci ga annabi,
Mm. Shi ba ce zagi ba.
shi ba a ce mai zagi ba saboda ya yi daidai da ra'ayin Banu Umayya na kawar da darajar manzan Allah.
Mm.
Kamar yadda ba su ji kunya cewa manzan Allah masu kiɗi sun zo gita gidan shi ya ɗora Aisha bisa kafaɗa ta leƙo ta katanga tana kallon masu kiɗi. Kamar yadda ba su ji kunya cewa manzan Allah yana zama da shaiɗan ba, amma Umar bai zama da shaiɗan. Kamar yadda ba su ji kunya cewa Umar shi ya ƙirƙiro kiran sallah ba, shi ya faɗi aka yi ta'ayidi, Allah subhanahu wataala ya ta'ayidi. Duk waɗannan abubuwan duk ba su ji kunya hidin su ba. Kai yanzu dan ka zo ka ce ga ruwaya ga dalili, duk wanda ya ce zagin sahabi ko matan manzon Allah tana daidai da wanda ya zagi annabi, to ƙarya ce.
Mm.
Ya faɗi san ran shi kuma yana da gurin a zubar da jinanan mutane.
Mm.
Waɗannan jinanan da aka zubar a Zaria wanda suke ta ta'akidin cewa abin da aka yi daidai ne, idan muka ɗauko wannan ruwaya da muka karanta su sani waɗannan jinanan kowane jini ɗaya idan ya ɗiga ya fi girman Ka'aba daraja. Ba manzo Allah ya faɗi ba? Ya ce duk girman Ka'aba jinin mumini ya fita.
Haka.
Ko hadisi ba ne? Hadisi ne daga littafin sunna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma a Zaria me suka yi? Mumini nawa suka kashe?
Jariri ma
Wanda ba littafi ba buɗe masa.
ma'asumi, shi ma'asumi ma an kashe a Zaria, an kashe, an halbi uwa, naƙuda ta kama ta, ɗan ya fito an kashe ɗan shi ma.
Subhanallah.
Ƙarƙashin jagorancin shugaba musulmi wanda ya jagoranci kisan kan musulmi, wanda suka yi kisan kan masu sunan musulmi. Kaga shi yasa bambancin musulunci da imani a nan ko?
Mm.
Bambancin musulunci da imani. Masu kamo jariran mutane suna kashewa, suna yankawa, suna ci.
Dai ba za su zama muminai ba.
Wannan sun yi imani, sun miƙa wuya ne.
Musulmai amma ba muminai ba.
Amma ba muminai ba ne.
To Allah ya saka da alkhairi. To dangane da batun cewa Abdullahi bin Saba shine kaman asalin Shi'a kuma asalinsa Bayahude ne. Duk da an ba da amsa, ban san ko akwai wani abu da za a ƙara mana ba.
Na'am, to a wancan lokacin mun ba da ansa, amma da yake su shi bawabe duk waɗannan abubuwan ba yi mashi yake ba.
Mm. Eh.
Akwai wannan littafin Naqdu Kitab Usulul Madhhab Shi'a.
Na'am. Mm.
Wannan littafin Ayatullahi Said Qazwini ne.
Eh.
Wannan littafin ya yi wa wani malamin Wahabiyawa raddi ne, ya mashi naƙadi, saboda shi ya rubuta littafi na wa usulin mazhabar Shi'a.
Na'am. Eh.
Wannan littafin Ayatullahi Qazwini.
Eh.
To shi wannan Ayatullahi Qazwinin wane ne? Wannan al-mu'allif ad-Doktor Salafi Nasir al-Qafari shine asalin marubucin littafin usulin mazhab Shi'a.
Mm. Usulul mazhab Shi'a. Na'am.
Shine asalin marubucin littafin.
Eh, eh.
Waye mashi wannan naƙadin? Wato waye mashi raddi?
Eh.
Waye maida mashi martani?
Eh.
Ya maida shi littafi a mujalladi na ɗaya na wannan littafin.
Eh. Na'am.
Ayatollah Said Muhammad Hussein Qazwini ya shahara kan wannan fannin ga Wahabiyawa da waɗannan tunaninnika nasu.
Na'am. Eh. Raddi ga Wahabiyawa. Mm.
Kuma ana mashi laƙabi da saboda malamin jami'a ne kuma. Shi yasa ake ce mai Ayatollah ad-Doktor As-Said Muhammad Hussein Qazwini al-Ustaz fi hawzatil ilmiya,
Mm. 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 Kuma malami ne a Hausa.
qism ad-dirasatil ulya fi Qum al-Muqaddasa.
Mm. Mm.
A Qum yake, a Iran kenan, birnin ilimi.
Eh. Na'am. Haka.
A nan yana wannan ɓangaren ne yake karantarwa.
Mm.
War ra'is qism al-hadis wa udhu hay'atul ilmiya fi jami'at Ali Baiti alaihimus salam al'alamiya.
Mm. Mm. Mm.
A wannan jami'a ma kuma udu ne a wannan, wato memba ne a wannan na hai'a ta ilimi, wato group na ilimi kenan.
Mm. Na'am. Haka ɓangaren hadisi.
Yau wato a cikin littafin shi inda yake ma wannan malamin na salafiya ya kawo malamai da yawa, amma saboda ba mu da lokaci, malamai almunkiruna li Abdullahi bin Saba min ahli sunna, mutanen da ba su yadda ma da Abdullahi bin Saba wujudin shi ma, sun ce ƙarya ma ne kwata-kwata, shi ba a taɓa yin shi ba, bale a dumbana shi a cewa shi ne shi'a ba, daga malaman sunna baki ɗaya.
Na'am. Eh. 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 Mm. Cewa akwai shi daga malaman sunna kuma. Daga malaman sunna. Mm.
Ya ce na farko a Doktor Taha Husaini, sananne ne, sananne ne musamman masu karanta larabci, huwa amidul adab arabi ko umid,
Na'am. Mm. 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 Haka.
shi Taha Husaini
Eh.
ya kawo.
Na'am.
Sannan tunda na ce sunaye za mu karanta, ya ce a Doktor Ali Annashir ko mufakkirul Islami min asatizatul falsafatul islamiyya, min asatizatul falsafatul islamiyya.
Eh. Mm. Haka. Haka. Mm. Mm.
Shi wannan wa Doktor Ali Annashir cikin malaman wa dukkan su malaman sunna ne.
Mm. Malaman sunna ne.
Na uku a Doktor Muhammad Kamil Hussein fi kitabihi, shi ma ya kawo ko tabib wa alim wa failasuf misri,
Mm. Eh. Mm. Mm.
misri.
Eh.
Kuma shi wannan mutumin sananne ne, yana cikin mutanen da suka anshi wannan Nobel din da ake badawa.
Mm.
Me ake ce mashi da Hausa? Akwai wata kyauta da ake ba da ta duk shekara ta duniya, ana ce mai Nobel da ake badawa.
Na'am. Mhm.
To shi ne cikin malaman Misra, awwalul misri wa huwa awwalul misri yanalu ja'izatul wannan ta wannan maganar abin nan Nobel din, kyauta da ake ba da ta ɓangaren ilimi.
Haka. Eh. Eh. Mm. Mm. Shi ne Misira na farko da ya karɓa.
Shi ne ba misri na farko da ya karɓi wannan. Shi ma ya yi inkarin cewa babu wani mutum sunan shi Abdullahi bin Saba.
Maganar Wahabiyawa da suke cewa shi an ci daga Abdullahi bin Saba ne ƙarya ce.
Kwata-kwata ma babu.
Babu ma shi, bale a ce shi ya ƙirƙiri shi an ci ma. Mutum na uku kenan ko? Sorry, mutum na huɗu. Sannan ya ce sannan na biyar ya ce a Dr. Abdulaziz Salih Al-Halabi, al-Ustaz fi qism at-tarikh bi Jami'at al-Malik Saud, Makka kenan.
A Saudiya.
A Saudiya ma, a Saudiya yake.
Akwai malamin da ya kare.
Malami ne a Dr. Abdulaziz Salih Halabi, al-Ustaz fi qism at-tarikh bi Jami'at al-Malik Saud. Ya tabbatar da cewa Ibn Taymiyya shaksiya ce wahamiyya, haka ya kira ta.
Ibn
Sorry, afwan,
Abdullahi bin Saba.
Abdullahi bin Saba Shaksiya ce wahamiya.
Shaksiya ce. Babu ita gaba.
Babu ma ita. Wannan a ina? A cikin a wannan malamin da ke ina? Da ke Saudiya.
Saudiya.
A jami'ar Maliki Abdullah, Maliki Saud.
Haka.
Mutum na shidda, a Dr. Suhail Zakar, muhaqqiqul kitab Muntazim Ibn al-Jawzi. Shi wannan mutumin sananne ne ma kenan, tunda har ya mu littafin Ibn Jauzi ba Wahabi ya mashi Sharhi.
sharhi.
Ya rubuta shi.
To shi ma ya inkari.
Shi ma ya inkari.
Cewa babu wata.
Ya yi inkari na cewa babu wani mutum. Ya ce inna Ibn Saba lam yujad bil marra, bal huwa shaksiyatun mukhtari'a. Abinda wannan bawahabiyan ya kira a cikin mi Ibn al-Jauzi al-Muntazam, wannan littafin nashi al-Muntazam, a juzi'i na 3, shafi na 320, wai na 302 a bugu, tana yiwa bugun ya canza, amma dai juzi'i a juzi'i na 3.
Haka. To.
Waɗannan mutanen Waɗannan mutanen dukansu
Malam, gashi ka ɗebo bayani. amma lokaci ya mana halin nasa.
Lokaci ya ƙare.
Wannan lokaci ya
Duka waɗannan mutanen, to idan muka yi la'akari, dukansu malaman sunna ne.
Ƙwarai da gaske.
To tunda malaman sunna ne, kuma ga wasu ma Wahabiyawa ne.
Lallai sun yi inkarin cewa kwata-kwata babu wannan.
Sun yi inkari, suka ce Ibn Taymiyya shaksiya ce wahamiya.
Ba Ibn Taymiyya ba, abin da Ibn Saba.
Da yake haka Yawa, Abdullahi bin Saba.
Abdullahi bin Saba. Lallai.
Almadara Abdullahi bin Saba shaksiya ce wahamiya, babu shi kwata-kwata, ba a taɓa yin shi ba.
Lallai Haka.
Abinda waɗannan mutanen suka yi magana kenan.
Haka.
Amma waɗannan mutanen duk sanda suka tashi Wahabiyawa a duniya ne za su ce shi'a daga Abdullahi bin Saba, shi wai Abdullahi bin Saba nan wani ba Yahude ne, wane ne, wane ne. To babu wani mutum sunan shi Abdullahi bin Saba. Wannan ko idan ka dawo cikin malamai na Shi'a irin su Allama Askari, za ka ga irin yadda ya fata-fata da wannan tunanin na cewa akwai wani mutum sunan shi Abdullahi bin Saba.
Allah ya saka da fikira ɗin gaba ɗaya.
Wannan dai a taƙaice kenan, lokaci ya cinye mu, sai sati mai zuwa in Allah kai mu za mu ci gaba da namu raddi.
Haka. To masu kallon mu, gashi 'yan koro bayani, muna neman afuwa, lokaci yayi mana halinsa.
Insha Allah.
Insha Allah mu haɗu a mako mai zuwa da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.